Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna 'Yar Gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Mama, ina son Yaya AB sosai, kuma ku taya ni son shi don Allah, kin ji mama na?" Kashe wayar mama tai tana murmushin diramar Zara. Zara kuwa tana ji mama ta kashe, ta juya kiranta kan maman Dadi. Maman Dadi na jin muryar Zara ta fara rawa da juyi tana rera wata waƙar cike da farin ciki. Tsai da ita Zara tai tana cewa, "Na gode maman Dadi, amma yanzu bar wannan murnar, sai mun haɗu." "To shi kenan Zara, me kake da buƙata? Na san wannan kira naka yana da dalili." "Yauwa maman Dadi, so nake ki samo min cinnakan nan ta ɗakin ki. Allah ya sa dai baki toshe wajen ba." Ɗan jim maman Dadi ta kafin ta ce, "I, da na toshe, amma yanzu sun kuma fasa wajen, ko jiya sai da suka ba wa Dadi cizo biyu a bambam nashi." "Masha Allah maman Dadi, maza ki samu wani abun da kika san ba za su mutu ba har zuwa gobe, ki kwaso min kamar guda 200. Wani hukunci zan yi da su, saura kuma na ji wannan bakin naki ya suɓuce ya gaya wa mamana." "A'a Zara, zan yi abin da kana so, ba zan gaya wa mamanka ba. Yaushe ne kake so na kawo maka?" Ɗan jim Zara ta yi kana ta ce, "Ki kawo min yanzun. Idan kin zo kar ki sake ki nuna wani abu kika kawo min, ki nuna kin zo mana jaje kawai, kin ji?" "Tom shi kenan, za ka ji ni nan ba da jimawa ba, ina jiran ki." Zara ta faɗa tana kashe wayar tare da tuntsirewa da dariya. Tana cewa, "Wallahi Siyam kin shiga tara ba uku ba. Dan ba zan taɓa tona miki asiri yanzu ba sai kin fara ɗanɗana kuɗarki a hannun Zara 'yar gidan Yarbawa fiye da yadda mamanki ta ɗanɗana." Wani irin zullo ta ji cikinta ya yi, take ta dafe wajen, sai ta ji kamar motsi ake yi. Shiru dai tana son tabbatarwa don ba yau ta fara jin haka ba. Amma dai na yau ya fi na kullum. Na shiga uku ni Zara, meye a cikina haka? Ta yi wa kanta tambayar da babu mai bata amsa a kusa. Miƙewa ta yi za ta bar ɗakin, sai ta ji cikin ya kuma walƙatawa, don haka ta koma ta zauna tare da dafe cikin daidai inda yake motsawar. Zubawa wajen ido tai tana kallon yadda yake motsawa ta jikin fatar cikinta da ta ɗan ɗago, wanda sai a yanzu ta kula da kumburin da cikin ya yi. Tashin hankali ne sosai ya bayyana a kan fuskarta, saboda ita har ga Allah abin tsoro ya bata, kuma bata kawo komai ba sai ko wani abu ne ya shiga cikin yake mata motsi har ya kumbura. Kuka ta sa tana ji kamar ta cire cikinta daga jikinta. Kuka take sosai wanda ke fitowa tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Tun daga farkon shiga falon yake jin sautin kukanta. Hakan ya sa ya ƙara ɗaga ƙafa cikin zafin nama ya shiga ɗakin. Samun ta yayi a zaune dirshan hannunta a kan cikinta tana rusa kuka. Hawaye shaɓe-shaɓe a kan kyakkyawar fuskarta. A natse ya zauna a kusa da ita tare da sa hannu ya fara share mata hawayen da suke gudun saukowa daga idanunta zuwa kan kuncinta. Cikin kamewarsa da tsantsar kulawa a cikin deep voice ɗinsa ya ce, "Me ya faru? Me yasa kike kuka Zara Hot?" Hannunsa ta kama ta ɗora a kan cikinta kafin cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Yaya AB, shi kenan Zaranka mutuwa za ta yi." Ware madaidaitun idanunsa masu haske ya yi a kanta cike da mamaki kana ya ce, "Ba mutuwa za ki ba insha Allah, sai kin ga tattaɓa kunnenki da jikokinsu. Faɗa min meye matsalar?" Ya faɗa yana jan ta jikinsa cikin nuna damuwarsa da kukan da take, duk da yana expecting ɗin kukan na sakarci ne. Luf ta a jikinsa tana ƙara ƙarfin hawayenta, shi kuma bai dakatar da ita ba. Sai shafa bayanta da yake a hankali yana tarairayarta da kulawa har sai da ta gaji don kanta ta buɗe baki ta ce, "Yaya ɗan kurmana, wani abu ne yake shirin faruwa da ni, cikina ne yake kumbura, sannan kuma yana yin motsi sosai kamar wani abu ne mai rai a cikinsa." Tana kaiwa ƙarshen maganar ta kuma fashewa da kuka tare da jan hannunsa ta ɗora a kan cikin. Tana ci gaba da cewa, "Yaya AB, wallahi da gaske abu ne mai rai a cikin, ka saurara ka ji, kai ma za ka ji motsin." Tunda Zara take shirmenta bata taɓa sa shi jin dariyar da ya kasa riƙe ta ba sai yau. Kai tsaye ya fara darawa, abin da ya zamo sabo a gurin Zara, bare kuma ga sauran mutane. Sai hakan ya zama abin kallo a gare ta, don bata san lokacin da ta saki baki da idanuwa da hanci tana kallon kyakkyawar fuskarsa mai kyau da sheƙi ba. Ganin yadda take kallon sa ya sa ya ɗan tsaya, sai kuma ya yi murmushi mai faɗi wanda ya kusan sumar da Zara. Hannu ta sa a fuskarsa tana shafawa kamar wata makauniya. Kafin cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Yaya AB, Kafin abin da ke cikina ya kashe ni, ka yi ta min dariyar nan. Ina kallo ina jin daɗi, ka ji? Sumbatar lips ɗinta ya yi, har yanzu fuskarsa cike take da wani irin fara'a mai haɗi da farin cikin da yake bayyane tun daga can ƙarƙashin zuciya. Kana cikin yanayin kamewarsa, muryarsa kuma na bayyana ɗokinsa a kan abin da yake son tabbatarwa, ya ce, "My heart Zara, ba wani abu ba ne, so kar ki damu. Yanzun za mu shiga lab na duba ki, insha Allah babu wata damuwa. Ka tabbatar?" Zara ta faɗa cike da yarinta. Ɗage mata gira ya yi yana shirin haɗe bakinsu da don nuna farin cikinsa ga kyautar da yake tunanin Allah ya ba su. Wayarsa ta fara ringing. Kallon wayar ya sai ya ga Ammi ce, don haka dole ya ɗaga yana mai daidaita muryarsa. Daga can ɓangaren Ammi kuwa, bayan Ebi ya ɗaga wayar, kai tsaye ta shiga sanar da shi cewa idan Zara ta tashi ga baƙuwa daga gidan su Dayi. "Ok," Ebi ya faɗa yana kallon Zara da har ta miƙe zaune don ta ji abin da Ammi ta ce. "Za ki iya fita?" Ya tambaye ta yana kallon fuskarta da ke a narke. Gyaɗa kanta ta tare da cewa, "Ai ka ce babu matsala ko?" Shi ma gyaɗa mata kan yayi, hakan ya sa ta ɗan tura bakinta gaba, cikin ƙunƙuni take cewa, "Shi mutum kullum sai ya yi ta ba da amsa da baki sai ka ce wani kurma. Allah idan bakin mutum ya yi ciwo, kar ma a ce da ruwan Zara ehe." Daga haka ta fice daga ɗakin bayan ta zuba wata kyakkyawar abayarta mai kama da alkyabba. Murmushi kawai ya yi yana mai lumshe idanun shi, yana hango Zara da turtsatsen ciki tana tafiya da ƙyar, ga kuma diramar da za a sha a gefe. Zara na saukowa ta samu an haɗa wa Maman Dadi kayan daɗi a gabanta, sai loma take zubawa tana zuba surutu. Tana ganin Zara ta yi ɗif tare da gyara zamanta, ta natsu kamar ba ita ce ke zuba surutu ba. Kai tsaye Zara wajen Ammi ta nufa. Ta rungume ta tana cewa, "Na yi kewar jikin Amina mai so na, Allah ya bar min ku iyayena masu ƙaunata." Shafa kanta Ammi ta. "My daughter, ai ni kaɗai na san tashin hankalin da na shiga na kwana ɗaya da yini ɗayan nan da ba kya tare da mu. Shi ya sa ba zan iya yafe wanda suka yi mana wannan cutar ba. Insha Allah Amina, wai ina Anty Amira ne?" Zara ta faɗa tana ɗorawa da tambayar Amira. Dariya Ammi ta yi kana ta ce, "Amira na tare da yayanku Al'amin." Dariya Zara ta ƙyalƙyale da ita ba tare da ta ce komai ba, ta maida dubanta kan Maman Dadi. Gaisawa suka yi cikin mutunci kamar ba Zaran Yarabawa ba. Wani lokacin idan ta yi abin hankali sai ka yi ta kallon ta kana mamaki kamar ba ita ba. Tashi Ammi ta yi tana cewa, "Ni bari na ba ku waje, na ga baƙuwar tamu ta kasa sakewa." Maman Dadi a ranta take cewa, ai sai na sake a gabanka ban sake a gaban Zara ba. Don shi Zara baya wasa, boss ne. Zara ce ta katse wa Maman Dadi zancen zucinta ta hanyar tafa mata hannunta a fuska. Tana cewa, "Hey Maman Dadi, meye ne kike bin Amina da ido sai ka ce ɗan takwalam?" Ɗan sosa kai Maman Dadi ta tana kame-kame kafin ta samu abin cewa. Zara ta miƙa mata hannunta ba tare da ta ce komai ba. Da ke Maman Dadi ta san abin da Zara ke nufi ya sa kai tsaye ta fito da 'yar battar da ke ɓoye a jikinta ta miƙa mata. Kana cikin sassauta murya ta ce, "Ga su nan guda 300 ne. Shuri guda na samo maka. Kin kyauta, ina nan tafe da tukwicinki. Ni zan koma sama don akwai abin da nake yi, don haka ki kwashe kayan da baki cinye ba ki tafi da su, kya ba wa su Dadi." Daga haka Zara ta haye sama tana cewa Siyam, "Yau za ki gane ba ki da wayo. Wannan takun farko ne kafin mu kai ga na biyu." Maman Dadi kuwa tuni ta kwashe kayan arziki ta zuba a ledarta ta fice daga gidan, tana fatan gobe ma Zara ta kuma sa ta wani aikin. Don aikin Zara tun kafin ta shiga gidan Daula ma arziki ne, bare kuma yanzu da ta shiga gidan da babu ce kawai babu a cikinsa. Bashi dai har yanzu yana cikin halin ciwo, yayin da Durga yake cikin halin hauka. Yo hauka mana, daga ganin yarinya matar mutane sai ka haukace a kanta, kai baka yadda ba so? Saboda zaucewar da ya har bai san ya ɗauko wayar Zara ya kunna ba. Take ya shiga gallery ɗinta yana kallon hotunanta da suka yi da Ebi, wasu kuma ita kaɗai. Ai take ya kuma haukacewa da tunanin ta yadda zai samu Zara ko ta halin ƙaƙa ne. To Malam Durga, idan da rabon shan bugu ai bari ba ta magani. Da sauri Durga ya kashe wayar saboda hankalinsa da tunaninsa da ya dawo jikinsa. Sai dai kuma tuni ya makara. Don 'yan sanda dare da rana bibiyar layin Zara suke don gano inda wayar take. Don haka a wannan karon sun yi nasarar gano inda su Durga suke. Ba tare da wani jinkiri ba suka cika mota suka wuce inda tracker ta nuna musu.
Zara kuwa tana hawa sama ɗaki ta wuce ta ɓoye cinnakunta. Tana fitowa Abi ya ja hannunta suka shige wani ɗan ɗaki da duk karambanin Zahra ba ta taɓa sanin da shi ba. Test ya fara yi mata da wasu ‘'yan gwaje-gwaje wanda take suka tabbatar masa da abin da yake tunani. Juyowa ya yi tare da ɗaga Zahra sama yana juyi da ita har suka fito falon. Zama ya yi tare da ita a jikin shi kafin cikin natsuwarsa da kamewa. A hankali ya ce, "Thanks my heart, Allah ya miki albarka, ya baki lafiya." Zaro idonta ta yi tare da cewa, "Yaya Abi, wani abu ne a cikin ko? Ai dama na sani, shi kenan na banu, mutuwar dai zan yi da gaske." Ta ƙarasa maganar cikin fashewa da kuka. Shafa bayan da ya shiga yana cewa, "No Zara, ba mutuwa ba ce, ƙaruwa muka samu. Cikin haihuwa ne da ke. Ko ba kya so ciki kuma?" Ta tambaye shi tana ɗora hannunta a kan cikinta. Cikin mamaki ta kuma cewa, "Yaya Abi, ciki dai irin wanda ake haifar baby?" Gyaɗa mata kai yayi yana kallon fuskarta don karantar ta. "Yanzu kana so ka ce mini ni ma haihuwa zan yi a dinga ce min maman baby?" Gyaɗa mata kai ya kuma yi, ji yayi kawai ta rungume shi tana sumbatarsa kamar za ta haɗiye shi. Dama ya san a rina don Zara akwai masifar son yara. A nan dai suka shashance suna nuna wa junansu ƙauna da farin cikin da suke ciki. 'Yan sanda sun samu nasarar cafke su Durga Femi dai ba su samu damar kama ta ba. Amma ba wai hakan yana nufin ta tsira ba ne. Durga kuwa ko a jikinsa don ya yi alƙawarin ba zai taɓa bari a kama Siyam ba har sai ya lalata rayuwarta kamar yadda ta lalata tasa ta hanyar shigo da Zara cikin rayuwarsa. Dama shi Adebayo tasa ta ƙare, ba ta tashi yake ba tunda a halin yanzu baya tunanin yana raye ma. Su Abba kuwa tuni suka yi wa sabon gidansu tsinke don dama rashin Zara ne ya hana su tarewa. Kowa sai son barka yake da gida. Yana ji dama shi ne. Bakin kaka kuwa kamar gonar auduga za a ƙarasa tsufa da rayuwar jin daɗi. Su Mami Zainab ma ba su shirya tafiya ba don sai an sa ranar su Nadiya da Amira za su tafi. Don tuni soyayya ta yi ƙarfi a cikin kwana ɗaya. Don dukkansu babu wanda ya tsaya ƙauran baki wajen bayyana abin da ke cikin ransa. Wajen ƙarfe 4 Zara ta sauko fes da ita, kana kallon ta ka ga mai yaron ciki ɗan watanni 4. Ammi da Amira ta samu a falon suna tattaunawa akan batun turowar da Al'amin zai yi. Zama ta kusa da Ammi tare da jingina kanta a kafaɗarta tana cewa, "Mai Ammi, me ake shirya mana ne?" Shafa kanta Ammi ta yi tare da cewa, "Bikin ƙanwarki da yayanki mana. Kin san gulma tuni ta fito fili, an yi walƙiya mun gane fuskar kowa." Wani ɗan tsalle Zara ta yi kafin ta dire ta ji an taro ta. Ƙamshinsa da ta ji ya tabbatar mata da cewa sarkinta ne. Kallonta Abi ya cikin nutsuwarsa kana ya ce, "Ki dinga bi a hankali, yanzu fa ba da ba ne. Sai kin rage wannan tsalle-tsallen naki." Daga haka ya juya ya gaida Ammi cikin kulawa sannan ya fice daga falon. Don dama masallaci zai tafi. Ya samu Zara na masa ganganci da kyautar da Allah ya masa. Zara kuwa zama ta yi tare da yin gum kamar wata saliha. Don kuwa a karon farko dai yau ta ji kunyar Ammi. Dariya Amira ta yi tana kallon Zara da take wani ɗan kau da kai, ita ala dole kunya ta ji. Dariya Amira ta kuma sawa tare da cewa, "Lallai Ammi, ɗiyarki fa ta kusa zama mom, har an fara jin kunya." Dagowa Ammi ta yi wa Amira saboda yadda Zara ta wani turo baki za ta fara halin nata. Wani irin kulawa Ammi da Amira suka shiga yi da Zara, hatta da Dadi ba a bar shi a baya ba. Duk mintuna sai ya bugo waya ya ji lafiyarta. Dan Ammi ba ta iya bari ya dawo ba ta kira shi ta sanar da shi abin farin cikin da ya same su. Ita ko Zara gaba ɗaya hankalinta yana kan ɗakin Siyam, so take kawai ta samu dama ta je ta aiwatar da ƙudurinta. Ana cikin hakan Al'amin ya zo wajen Amira, sai ya zamana daga ita sai Ammi a falon. Cikin kulawa Ammi ta dubi Zara ta ce, "Daughter, ko kina buƙatar wani abu ne?" Ɗan karyar da kai Zara ta yi kafin ta ce, "Ammi, ɗan wake nake son ci, kuma irin naki, ba na Baba Talatu ba." Miƙewa Ammi ta tare da cewa, "Shikenan, bari na je na saka miki. Ba ni mintuna 30 kin ji?" Tana ganin ƙulewar Ammi ta yi saurin miƙewa ta shiga koridon da zai kai ta ɗakin su Siyam. A hankali ta shiga leƙa ɗakin Siyam ɗin ta kafar key. A sa'ilin da Zara kuwa sai ta hango Siyam ɗaure da towel ta ɗauko kayan da za ta saka ta ajiye a kan gado. Daga bisani kuma ta shige bathroom, wanda ya nuna alamar cewa wanka za ta yi. Hamdala Zara ta yi sannan ta lallaɓa ta buɗe ƙofar ta shiga cikin sauri ta ɗaga kayan da Siyam za ta saka. Ta juye cinnakun nan har a jikin siket da pant sai da ta saka ta yadda ba za su zube ba har Siyama ta gama sawa.
Mayar da kayan ta ta ninke su yadda ta gansu, babu wanda zai ce an buɗe su ma. Fita ta yi daga ɗakin ta koma falo tana fatan jin kururuwar Siyam ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.